Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Intisar kashi na 5, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Efx, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Suka miƙe za su bar falon. Abba ya ce, "Yauwa Aliyu, ka duba Fatima, ƙafarta ɗingishi take yi, wai jiya bugewa ta yi." Ya dago da sauri yana kallon ƙafarta, ita kam da sauri ta ce, "La Abba, wallahi ba wani ciwo yake min ba, ya ma daina." Inna ta ce, "Munafuka, hakan ya daina miki ciwon?" Bata tanka mata ba, ta fice da sauri. Zainab ta bi bayanta. Fadila Zainab ta je ta sanarwa da abin da Abba ya ce, ta kama hanya abinta ta wuce. Da kyar Zainab ta lallaɓa Intisar ta shirya don kuka ta dinga mata wai babu inda za ta je, Aliyu kashi ta zai yi a hanya. Tun Zainab na dariya har ta daina ta ce, "Wallahi bai isa ya yi miki komai ba." Ba don ta yarda da maganar Zainab ba ta gama shirinta don ta san kila ma ya damƙe ta Zainab ɗin. Ba tsayawa za ta yi ba, suka yi wa Momi sallama ta haɗa su da Ihsan su je. A can ɓangaren Inna suka samu Aliyu. Inna ta ce maza gaisa. Aliyu bai ce komai ba ya miƙe ya fice, suna biye da shi a baya. Intisar duk a tsorace take. Ƙofar gida suka yi gaba ɗaya, Zainab dai sai kallon ikon Allah take. Suna fita ya ciro 2,000 ya miƙa Zainab ya ce, "Gashi ku hau mashin, ni ina da waje mai mahimmanci da zani. Ba ni wayarki na sa miki lambar Nafisar, idan kin je can kira ta." Ta miƙa masa ya sa mata lambar sannan ya miƙa mata wayanta ya wajen motarsa da ke fake a wajen. Ya buɗe kenan Ihsan ta ce, "Uncle, amma kai Daddy ya ce ka kai mu." Ya juya yana kallon ta sannan ya ce, "Zo nan." Intisar ta riƙo ta da sauri don zuwan za ta yi. Wani irin kallo ya mata ba shiri ta saki ƙanwarta ta tafi. Da sauranta, "Me kika ce?" ta sake maimaitawa tana kallon shi. Rankwashi ya kai mata a ka har sau uku ta fashe da kuka. Ya ce, "Na taɓa wasa da ke ne?" Nan da nan hawaye ya ciko a idon Intisar. Zainab ma ta haɗe rai bata ce komai ba. Daga ɗaga ta yi sama ya sako ta gaban motar sannan ya kulle motar. Ya ja ta suka yi gaba. Intisar ta zaro ido ta ce, "Ya tafi da ita Zainab." Zainab ta ce, "Mu tafi kawai, ai zai dawo da ita." Ba don ran Intisar ya so ba Zainab ta ja ta suka yi bus stop don duk hankalinta na wajen ƙanwarta kuma ta so ta je ta sanar da mominta. Zainab ta hana ta wai ai ba gudu zai yi da ita ba. Anti Nafisa ta yi farin cikin ganin su sosai barin yadda ta ga sun zama 'yan mata gaba ɗaya. 'Ya'yanta biyar su ma duk sun girma. Anti Nafisa tana da kirki sosai. Aiki suka je taya ta amma bata bari sun yi komai ba sai hirar da suka dinga yi. Ba su bar gidan ba sai wajen ƙarfe 8 mijinta ya maida su gida ta cika su da tsaraba sosai sannan ta ce ita ma za ta zo gobe. Amma abin da ya ɗaure musu kai bai wuce rashin ganin Fadila a gidan ba, amma ba su ce komai ba suka ja bakin su suka yi shiru. Ko da suka koma gida Aliyu bai dawo ba. Hankalinta ya tashi sosai ta gaya Momi da Ihsan ya fita tun da safe. Momi bata ce komai ba tana ta harkar gabanta. Ganin haka ne sa ta yi sashin Inna ta gaya mata da Zainab. Inna ta ce duk inda suka je za su dawo, me abin damuwa, ba ƙanwarsa ba ce. Ita dai hankalinta bai kwanta ba. Zainab ta bar wajen Inna ta ba ta tsarabarta da Nafisa ta ba su. Tana ta sa albarka. Ƙarfe 9:04 Aliyu ya shigo falon yana rungume da ita ta yi bacci. "Ina kuka je haka?" Aliyu ya ce. "Inda kika aike ni." Bata sake cewa komai ba ya kwantar da ita sannan ya ce sai da safe ya fice da sauri. Intisar ta miƙe ta je kusa da ita ta durƙusa tana tara ta. Inna ta ce haka tana bacci za ki tashe ta? Je ki shimfiɗe ta a ɗaki.
Ta ɗauke ta ta shiga ɗakin ta kwantar, sannan ta fara dudduba ta. Don ita ba ta yarda da Aliyu ba. Ƙila ma cutar ta ya je ya yi. Sai da Inna ta kira ta sannan ta dawo falon Inna. Ta ce, Aliyu ya shiga ya gaida Nafisa. Duka suka yi wuri-wuri da ido suna kallon Inna. Intisar ta yi maza ta ce e. Ta ce, me yasa Fadila ba ku dawo tare ba? Tun 8 ta da ita. Zainab ta ce oho mata. Nan dai Inna ta dinga yi musu surutu har Intisar ta miƙe ta ce, Inna, ni dai sai da safe, na gaji, bacci nake ji. Kamar wacce ta tuna abu kuma ta yi saurin cewa, auna manta, a nan zan kwana. Sannan ta shige ɗakin Inna. Sai da ta yi wanka ta yi shirin bacci Faruk ya kira ta. Sun jima sosai suna waya, daga bisani suka yi sallama ta kwanta. Yau wajen watan Hajiya 3 ba sa gidan, babu yanda momin Intisar ba ta yi da Alhaji ba, amma ya ƙi hucewa. Inna kawai don kana son ganin ɓacin ranta ka yi mata maganar su ko ka yi nuni da cewa ta yi haƙuri ta bar Abba ya dawo da su. Nan da nan za ku ɓata da ita. Yau Aliyu ya cika sati 4 da dawowa, har ya gaji da yi ma abbansa magiyan ya bar uwarsa ta dawo gidan. Anti Nafisa ma ta zo ta yi ma Inna magana da ta fuskanci abin da ake ciki, amma ta ce lallai sai sun yi shekara ɗaya a gidan iyayensu. Abin yana damun Aliyu sosai. Zainab ma ta fara damuwa, ita kuwa Fadila daman sata hanya take yi ta je wajen mahaifiyarta su yi ta sake-sake da kwance-kwance. Yau kan abin ya isha Aliyu, ya je su yi ta ta ƙare da Inna. Tana zaune gaban akwatin talabijin wai tana kallo. Intisar tana ɗaki lokacin tana kwance. Aliyu ya nemi gefe ya zauna ya ce, Inna, wajen ki na zo. Ta ce, to sannu da zuwa. Ya ɗan yi tsaki ya ce, ni fa Inna na gaji da rashin uwata a gidan, a wannan gidan. Ke waye ya raba ki da ɗanki da har za ki raba mu da uwarmu saboda wani dalilin banza? To ni dai na gaji. Idan za ki kira ɗanki ki yi masa magana ya maido min da Hajiya ta gidan nan to. Idan kuma ba haka ba, wallahi na bar gidan nan sai kun ba za ku sake gani na ba. Ta juya tana kallonsa ta ce, kwantar da hankalinka, uwar taka ta ci darajar Intisar. Zan sa a maido ta, amma ba don haka ba. Wallahi da sai na nuna musu ni na haifa Abubakar. Ya ce, darajar wa? Inna ta ce, Intisar. Dan ɗazun nan ta zo ta sani a gaba tana kuka, kuma don haka zan sa a maido da Aisha da Shafa. Wani irin baƙin ciki da takaici ya mamaye shi, ita Intisar ɗin wace ce da har za a ci darajarta? Lalle Inna. Ya dube ta ya ce, Intisar ɗin banza ai sai dai mahaifiyata ta ci. Mahaifiyata ta ci darajar mu ba ta wata Intisar ba. Wace wata Intisar da ke falon? Ya fara ƙara yana faɗa. Inna ta kwalo mata kira ta zo, ɗauki wayarta kuma da take ƙara. Ya ce waye ya kira ta? Ba ƙaramin tashin hankali Aliyu ya shiga ba da ya gano Intisar na ɗakin. A sanye ta fito ta ɗauki wayarta ta koma ciki. Ya miƙe a fusace yana duban Inna ya ce, wallahi idan kika sake takura ma uwata a gidan na Hajiya Ramatu sai ka min duka ko. Inna ta ƙara mishi. Ɗan banzan yaro fitsararre mai halin banza kawai. Ya juya yana duban ta ya ce, ni? Ta ce, a'a, uwarka Aisha. Ya yi wuce ya ce, shi kenan mu zuba da ke. Ya juya ya fice a fusace. A gaban wannan jakar Inna ke zagin shi. Tab lallai Inna ta fashe da dariya tana cewa, don ubanka ya wuce, ka tsaya mana mu gani da kai waye tatacce. Bai tanka mata baya gaba, yaron banza kawai. Kai Allah dai ya shi ma Haisam albarka, yaro mai kirki mai hankali da biyayya. Intisar ta fito ta ce, ya ba Inna, don Allah ki daina biye wa yaya Aliyu. Inna ta ce, manta da shi, daidai nake da shi da uwarsa, kuma bari uban nasa ya dawo, ke ce shaida ta, kin ga dai yanda ya zazzage ni. Intisar ta zaro ido a tsorace ta ce, a Ali, wallahi ba shaidar ki ba ce. Tana kwance a falon momin ta suna kallon tashar Kids Club ita da Ihsan.
Momi kuma tana bedroom. Kulsum ta shigo, "Intisar, ana kiranki." Ta dube ta da sauri ta cewa Kulsum ta ce, "Inna." Ta miƙe da sauri kamar dama jira take, ta ce, "Momi, ina tana kira na." Momi ta ce, "Sai kin dawo." Kulsum ta ce, "Ina kwana, lafiya lau Momi," ta amsa ciki-ciki sannan suka fice. A hanya Intisar ke tambayar ta ko aiki inna za ta sa ta. Kulsum ta ce oho, tana dai falon Abba. Suka shiga da sallamar su falon. Inna na zaune kan kafet, Zainab na kusa da ita. Abba na zaune yana kallon Aliyu da ke durƙushe a gefensa kamar mai neman gafara. Fuskar nan tashi a haɗe, nan da nan ta ji gabanta ya faɗi. Ta ɗaure ta nemi gefen Zainab ta zauna ta gaida su. Ta ce, "Ehe, ki gaya babanku abin da Aliyu ya yi min jiya don ya ƙaryata ni yanzun nan." Inna ta faɗi tana kallon Intisar ranta a haɗe. Abba ya ce, "Intisar, ki gaya min me ya faru jiya, me Aliyu ya yi wa Inna?" Intisar tuni ta firfito da idanuwa tsorace ta ce, "Ni Intisar?" Inna ta ce, "Ƙwarai kuwa, ke da ke kaɗai ce shaidata don ya ƙaryata ni. Ni Hajiya, ki daina cewa na ƙaryata ki." Abba ne ya katse shi da tsawa. "Wallahi ka sake buɗe baki a nan zan watsa maka mari." Abba ya dubi Intisar ya ce, "Ina jin ki Fatima." Ita kam tuni ta fara rawar ɗari, ta juya ta saci kallon Aliyu. Ta ga kallon ta yake. Idan nan nasa ya yi jawur, ta girgiza kai, muryar tana rawa ta ce, "A wallahi Abba, ni ban san komai ba." Inna ta daka mata tsawa ta ce, "To ke ɗin ma ƙaryata ni zaki bayan na ce kina wajen kuma ke ce shaidata?" A inna ta faɗi tana ƙoƙarin mai da ƙwallarta da ta tara idonta. "Zan faɗi gaskiya." Ta juya ta ƙara satar kallon Aliyu, har yanzu kallon ta yake, ta ma rasa wani irin kallo yake mata. Can dai ta ce, "Abba, dama ya zo ya samu inna ne akan maganar dawowarsa jiya. Shi ne sai inna ta fara mishi masifa." Fashewar dariyar Zainab ne ya katse ta. Abba ya ce, "Me haka? Get out." Da sauri Zainab ta miƙe ta fice tana dariya. Inna kam tuni ta buɗe baki tana kallon Intisar. Abba ya ce, "Ina jin ki Fatima." Ta ɗan gyara zama tana kallon Aliyun sannan ta ci gaba. Shi ne fa bai ce mata komai ba tana ta faɗa. Har murmushin da ta ga Abba ya yi ne ya sa ta yin shiru. Sai a lokacin inna ta saka salati tana tafa hannu baki a buɗe. Abba ya dubi Intisar ya ce, "Je ki Fatima." Ta miƙe da sauri ta bar falon ba tare da ta kalli kowa ba. Da sauri ta shige falon su Momi da ke zaune, ta dube ta ta ce, "Lafiya?" Ta kirkiro murmushi ta ce, "Ba komai." To ranar da Intisar ko nan da ƙofa ba ta fita ba, tana falo a zaune har da yamma. Zainab ta shigo tana ta tuntsirar dariya. Ita dai bata ko kalle ta ba. Ta dai gama dariyar ta ta fita. Wajen ƙarfe 5 ta ji muryar inna da alamar sashen su za ta yi. Da sauri ta figi hijabinta ta fice. Momi tana ina zaki? Amma tuni ta fice ta canja hanya don ma kar su haɗu da inna. Ta sashen su Zainab ta bullo, Zainab ta ce, "Daga ina haka? Ina zaki?" Ko kallonta ma ba ta yi ba, ta yi gaba abinta. Dariya Zainab ta yi ta ce, "Yau yarinya ta watsa ma innar ta ƙasa a ido." Hanyar gate Intisar ta yi, har wani zazzaɓi ne take ji. Zaune ta ga Aliyu a kusa da gate yana waya, yana ganin ta kuwa ya miƙe. Ta tsorata sosai ta juya za ta gudu, ya hanzarin fusgota. Ta saki kuka ta ce, "Na shiga uku, mene?" Tura ta da ne ya sanya ta haɗiye sauran maganar tata. "Allah ya taimake ki, yau da sai na yi gunduwa-gunduwa da ke." Ita kan babu baki sai gyaɗa mishi kai kawai take. "Tashi a gabana kar na yi bal da ke." Da sauri ta fice daga gate ɗin ba tare da ta san inda za ta ba. Gidan wata ƙawar Zainab da ke nan layin ta shiga, Farida. Ta yi mamakin ganin ta ta san ba zuwa gidansu Intisar take ba. Nan dai ta tsaya har ta yi magariba sannan ta kama hanyar gida. Yanzu tsoronta ɗaya gamuwarta da mominta don ta san inna ta gaya mata. Tana isa gate ta yi jigum a bakin gate ɗin ta kasa shiga. Can dai sai ta fara leƙen cikin gidan. Ta ji an kira ta, da sauri ta juya a firgice suka yi ido huɗu da Faruk. Ta ce, "La ya Faruk, yaushe ka zo?" Ya ce, "Leƙen me yake yi a ciki?"
Ta ce, "No, Zainab nake jira ne mu shiga ciki." Ta yi saurin shigewa gidan. Ya bi ta a baya yana murmushi, ya san ba gaskiya ta faɗi ba. Ta juya ta dube su ta ce, "Ka je can wajen inna, ga nan zuwa, dama momi ce ta aike ni." Ya ce, "To bari na fara gaida momin mana." Da sauri ta ce, "A'a, ka dai je gun inna, idan za ka tafi sai ku gaisa." Ya ce, "Ok." Sannan ya yi sashen inna. Sai uwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.